Yau ranar Alhamis, 2 ga watan 4 na shekara ta 2026. Allah ƙaddari kwanan baya na ga bidiyon Aleru wanda ya yi da kai ne, ba ƙage ba, ba sa shi an kai ba, da kai ne ya tara wasu samari yana karantashe su. Kuma na tabbata jama'ar duniya sun gani, 'yan Kebbi sun gani, 'yan Najeriya sun gani, 'yan waje sun gani, musulmai sun gani, waɗanda ma ba musulmai sun gani. To, duk wanda ido ya ruhe, musulmi ba zai bar shari'a don son rai ba, amma musulmi fa. A bidiyon Adamu Aleru ya yi maganganu da yawa. Bayan na ba da tallafi, na yi magana a kan ta, yi magana a kan zafinta, kuma har ya ce ni Umar na Mashaya Digi, musulmi ba kahiri ba. Saboda na yi hulɗa da Adamu Aleru, na ba Adamu Aleru sallah, na ci abinci tare da Adamu Aleru, na yi shawarwari da Adamu Aleru. Adamu Aleru ya sha kira na a sirce mu yi abubuwa daban-daban, daban-daban. Kaga ya san ni ban shaye-shaye, ya san kirki na, ya san wani abu na illa in ina da. Amma Adamu Aleru bai ko san gidanmu ba, babu abin da ya taɓa samuwa gidanmu duk cikin wanga lalura da Adamu Aleru ya taɓa zuwa, ko da jaje. So amma sai ni ga bidiyo ne rubuce, bai karanci da baki ne yana faɗi cewa yara ne su yi mini duk abin da suka iya yi mini, kuma shi zai ɗauka mini mataki saboda na bugi uwata, na bugi ubana, sun ɗebe min albarka, ban gama da su lahiya ba. So alhamdulillah, Adamu Aleru, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sani na da kai mahaihinka ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Kuma sani na da kai mahaihiyarka na da rai da lahiya, ina roƙon Allah shi mata gafara ita ma. Matsayina na musulmi da siyasar da aka yi da ni, ban taɓa zagin uwayen kowa ba, abokin faɗa da shi nika faɗa. Kuma abin da yasa ban zagin uwayen kowa, mahaihina da ya haihe ni makaranta ya kai ni, ya sa ni boko, ya sa ni arbiya, kuma ya kula da ni. Kuma mahaihiyata ta yi kulawa matuƙa. To amma sai ka jefa wannan maganar da bakinka. To ina roƙo, saboda ni musulmi ne kuma ba zan ƙetare iyaka ga addinin ba. Ka yi ƙoƙari ka hitar da shaidu yadda ka yi wannan bayanin, ka gwada ma mutanen duniya ga shaidannunka. In ka yi haka nan, ka taimake ni, ka taimaki al'umma, kuma ka taimaki kanka. Kuma in ka duba risala, mai risala na ce albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Fa idza nakala al mudda'a wa idza nakala al mudda'a alayhi lam yuqda lit talibi hatta yaklifa fi ma yadda'i fihi ma'rifatan. Saboda haka kuma akwai hadisi mai tabbatar da albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. In ka duba littafin da ka ce ma Bulugul Marami a Subulus Salam, duka dai akwai maganganu da yawa idan mutum ya yi magana. To alhamdulillah, ni ina kira da kai da masu baka shawara, da masu tura ka, da masu son ka, da masu taimakon ka, su baka wagga shawara, saboda idan ba a yi ba, to zan ɗau matakin da ya dace da bin Allah, ba zan ɗau matakin da raina ka so ba. Saboda haka na baka wannan dama cikin kwana 3, Adamu Aleru, ka iya ƙoƙari ka fahimce ni, ka ba da amsa. Kuma ina ƙara in jaddada maka mace masu maganan nan, ka nemi malamai su faɗan maka ya aka ƙazahi, ya aka ba da shaida, ya kuma aka hita. Turan da ni ga bidiyon ka, mutane suna tsammanin ƙaƙa za a yi hitowa da in zage ka, in yi kaza, in yi kaza. Ba shi yiwa in zage ka don magana ka yi, kuma ni a wurina musulmi kake. To kaga dole sai na saurara idan ka gaza gabatar da shaida, shaidan nan ko ƙaƙa take, shari'ar musulunci ta san wanda aka shaida, ta yarda da shaida. Shine ni karanta wannan magana ta mai risala, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar. Saboda haka ina kira Adamu Aliero, wannan cikin kwana 3 ina sauraren ka. Waɗanda nika shawara da su mun yi shawara, shi yasa muka hito da wannan, kuma muna ƙara jinjina ma da kai irin waɗannan maganganu da kanka, matsayinka masanin doka kuma matsayinka na musulmi, duk ba mu kore ma ko guda ba. Kuma ina ƙara kira ga mutane da yawa su sani ni ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina gode ma mahaihina, saboda mahaihina musulmi ne, kuma mahaihina bai ragganta ni ba, ya koya min noma, ya koya min sana'a, kuma mahaihina ya kai ni dukkanin makarantun da aka kai ɗan musulmi, boko da arbiya. Kuma shi yasa shawarwarin mahaifina da yaka bani, shi yasa baka iya isko inda aka magana na mashayi ya ɓaci ne. Duk da akwai duyus, in ka yi magana sai a ce ka ɓaci ne. To musulunci shi ya san abin da aka ce ma ɓaci, musulunci ya san abin da aka ce ma magana, musulunci ya san abin da aka ce ma neman hakki. Maganan za ka ɗauka mini mataki, ni a tunanina a duniya baka da matakin da za ka ɗauka ni wanda kai matsayinka na mutumin da na wahala nibbiya ka aibanta uwayena, ka aibanta zuriyanmu, hadda ni ka je homu ka kaɗa muna mugunyar kalma, baka ma shirya ba mu hakkinmu ba, ƙoƙari ka ruguza mu. To wannan a taƙaice ne magana ɗauka mini mataki, ba ni tsoron mataki, ba ni tsoron mataki, ba ni tsoron mataki, kowane irin mataki da zai to ga mutum ba ga Allah ba, amma ina tsoron hushin Allah, ina tsoron hushin Allah, ina tsoron hushin Allah. Shi yasa duk ɗan siyasan da a jihar Kebbi bai cewa na ci zarafin mahaifiyata ko mahaifi ne. Duk ɗan siyasar da an Najeriya bai cewa na ci zarafin mahaifi ne ko mahaifiya ce. Shi da nika faɗa da shi, shi nika faɗa da shi. Sannan ina da ‘yan uwa, ina da zuriya, ina da ɗiya na ciki. Ban taɓa tura su cewa ta yi kuɓaci ne ba. Duka wannan tarbiyya ce wadda ni samu ga mahaihina, kuma tarbiyya ce wadda ni samu ga mahaihiyata. Saboda inda ban samu tarbiyya ba, da sai a same ni wurin zage-zage, amma ba a samu wurin wannan ba. Kuma akwai, ko da ka juya abu kace ba shi a shari'a, ita shari'a babu ruwanta da ra'ayinka. Saboda haka ina kira ga Adamu Aliero da masu bashi shawara, kuma ina kira ga hukumar tsaro ta jihar Kebbi ta Najeriya, ina kira ga 'yan sanda na jihar Kebbi da Najeriya, ina kira ga sarakunanmu masu albarka na jihar Kebbi da Najeriya, ina kira ga ainihin shugabanninmu na siyasa jihar Kebbi da Najeriya ta kowane ɓangare. Ina kira ga kowane mutum da adda hankali, mai addini ko mara addini, la'ani musulmi ko wanda ba musulmi ba, a yi ƙoƙari a nemi bidiyon Adamu Aliero a saurara, a yi ƙoƙarin a nemi nau a saurara, saboda ina so ku gane ku duka wakilan Allah kuke zuwa ga mutane.
Wakilan Allah kuke zuwa ga mutane. Ba abin da zan yi shiru ba ne, ba abin da zan ƙyale ba ne. Abu ne wanda na son mutuwa bisa ga in ƙyale wannan maganar da Adamu Aliero ya yi. Tabbas mahaifina ya rasu yau shekara 2 da 'yan kwanuka kaɗan, ko wata guda ba a kai ba. Adamu Aliero, baka kira ni kai min ta'aziyya ga waya ba. Adamu Aliero, baka yi min ta'aziyya ba. Adamu Aliero, baka aiko a yi min ta'aziyya ba. Adamu Aliero, da kai da ƙaninka Abba, duk wahalar da na yi muku ba ku aiko a yi mini ta'aziyya ba. Amma alhamdulillahi, duk mutumin da addigi ya san mahaihina ya bar duniya lafiya kuma ya bar ɗiya nagari. Ina isar da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, wanda Allah kaddari baya Najeriya, amma aika tawaga ta Kabiru Giant da mataimakin chief of staff suka zo suka yi mini ta'aziyya. Ina godiya ga 'yan tawayen Kangiwa. Ina godiya ga ɗan majalisar tarayya na Argungu da Augie. Duka sun zo haddigi, su Nura Diyu. Kai, ban iya lisahe mutanen da suka ziyarci Digi saboda tausaya min rashin mahaihina. Su Isa a Salafi, Nura Mai Bulo, duk ga sunan da yawa, su shugaban 'yan kasuwa Mustapha Sifika, duka ina roƙo Allah ya saka muku da alheri. Na gode da zumunci. Mutane ko ina sun shigo Digi sun yi mini ta'aziyya. Kuma ina son mutum ya sani kowa, Digi ba ragon gida an ka haihe ni ba. Digi, a Digi dai da an ka haihe mu, gidanmu an ka fara yin boko. Amma mu duka gidanmu arbiya aka yi. Amma a lokacin colonial da aka zo aka ɗauki boko, gidanmu an ka ɗauka. Baba Umar Digi ya yi aiki har Gwandu, Allah ƙaddari ya zo Baƙerar Gandu da ya ritaya, ya zauna gidan shi na nan tare da gidan Baba Idris wanda haihi gwamna. Mu ba mutanen banza muke ba. Yanzu a Digi, a gidan munde, muna da babban soja, muna da babban immigration, muna da babban ɗan sanda, duk dai a gidanmu. Sannan zuri'ar Digi gaba ɗaya, duk Digi gaba ɗaya, kashi 98 'yan uwan Na Mashaya na. Kashi 98 'yan uwan Na Mashaya ne. Kashi 98 'yan uwan Na Mashaya ne. Har da mutum bai son Na Mashaya, Na Mashaya ɗan uwa ne na. Ko baka so ba, ina zuwa gidanku in shiga a yi lalura da ni. Kashi 98. Kuma mahaihiyata tana nan da rai, kuma cikin ƙoshin lahiya. Kuma mutumin Digi kashi 98 suna kunya mahaihiyata. Kashi 98 a Digi ana kunya mahaihiyata. Saboda haka mu ba ragon gida muke ba, ba ɗiyan raggaye muke ba, ɗiyan mutanen ƙwarai muke, ɗiyan dattijawa muke, kuma mun gadi dattaku.
To wannan kalami nasa ya samo asali ne da cewarsa magana da kai za ka karkare mai siyasa. To yanzu ka jaya wannan kalami ne ko kana kan bakarka?
Alhamdulillah. Ina so mutane su gane. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce shi Allah da ya halicce ka ba da kuɗinka ba da kominka, ya ce ya hana ma kai ne zalunci. Kuma ya ce ya sa zalunci tsakaninmu haramun, kada mu zalunci.
Na'am.
Adamu Aliero ya zalunce mu. Mu mun haɗa ma Allah kuma Allah ya amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ji tsoron addu'ar wanda an ka zalunta tsakanin bawa da Allah, wannan da an ka zalunta da Allah babu shamaki. Mun faɗa ma Allah, ni abin da niyyar da matsayina musulmi ba ni iya cewa wani Allah ka isa min, amma ina iya faɗa ma Allah wani ya ci amanata. Ina kan bakata, siyasa Adamu Aliero ta ƙare. Kuma wallahi, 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, Duk wanga kai da kawowa da kaga ana yi, Aleru akaza, Aleru akaza, Aleru akaza, Allah nan mun yarda ya karɓi roƙon mu, siyasa Adamu Aliero ta ƙare, kuma a jira lokaci.
Daga ƙarshe, menene saƙonka?
Fata ta, Allah ka taimaki gaskiya, Allah ka taimaki gaskiya, Allah ka taimaki gaskiya. Allah, wannan hali da ake ciki a Najeriya, Allah, duk abin da damuwa, Allah ka yaye muna, ka kawo muna alheri. Allah, wannan aiki da Adamu Aliero ya ɗebo maka ne sabo bayan wancan da yake bisa, Allah ka bayyanar da gaskiya, Allah ka bayyanar da gaskiya, Allah ka bayyana da gaskiya. Kuma muna kira ga musulmi, da mai son Adamu Aliero da maƙiyin Adamu Aliero, da mai son na mashaya da maƙiyin na mashaya, wannan matsala kowa yi addu'a a kanta, Allah shi bayyanar da gaskiya, duniya ta san abin ga da Adamu Aliero ya ce mana mashaya gaskiya ne ko ƙasahina. Wannan shine ina roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.